Na ga matan da ta zauna a ɗaki ɗaya, yara bakwai ko takwas suka haifa a ɗaki ɗaya, gidan haya ne, single single, sai dai in dare yayi a raba yaran su kwana su kwana, ran da miji yana nan su kwana su kwana. Ran da Allah ya hore masa ya two bedroom na zamani, ita matar tana kallon cewa yayi wannan two bedroom din, tana ta murna, alhamdulillah, ko ba komai, a maza za su yi amfani da falo, mata su yi amfani da cikin ɗaki, ni kuma mu yi amfani da ɗaki ɗaya. Ana ta murna an samu walwala. Da ya zo sai fara cewa, "Wallahi tallahi na san kina da haƙuri, ke matan an ƙirga matan aljanna, ke ma matan aljanna ne. Wallahi tallahi ni dai ba abin da zan ce miki, amma dai wani wane wane shine ya bani yarsa, kuma gashi ta yi jami'a. Wallahi kin ga class ɗinku ba iri ɗaya ba ne, so wallahi yanzu zan sa ba ta yi komai ba. Ai matan nan burgen da ta ni, Allah ya saka mata da alkhairi, ko ba ta yi komai ba." Ta ce, "Ba komai wallahi, Allah tabbatar da alkhairi, Allah ya sa ya sa, ai dama kowa raban shi yake ci, ba komai." Ya sake ya yi tafiya. Kafin ya dawo, ta ɗauki kin wannan flat ɗin, ta kwashe kayan da karkar da 'ya'yanta suka je. Ta ce, "Na rantse maka da Allah, ko sakana kai na ci gidan nan, ko sakana an ci gidan nan." Kun samu da ya faru? An jima maman shi ne ta zo take cewa, "Za ki zo ki shiga gida ba a baki izini." Kun ga irin iyayenmu. Ta ce, "Baba, na shiga gida ba izini, abinda za a yi a yi baba, ni dai karki mun rashin kunya." Ta ce, "Ni ba rashin kunya nake, wurin zama muke nema da ni da 'ya'yana guda bakwai. Rashin kunya ne wannan? Ke yanzu ba ke ce za ki ce ki zare masa ido, matan nan da 'ya'yanta su je wannan ɗin, ka nema mata wurin zama ba, in auren ya matsa maka dole?" To muguntan mu ne yake bin mu, muguntan mu ne.